Zafi zafinta, yaƙi tsakanin Iran da Israel fa bai zo ƙarshe ba officially. Domin na farko an ga Donald Trump ya yi posting ɗin bidiyo yana waƙa yana cewa fa "Bomb Iran, bomb Iran." Da haka na nufin kai tsaye a jefa ƙasar Iran bama bamai, kuma a cikin bidiyon ga jirgin nan wannan B-20 ɗin yana faman jefa wannan bamaman daga sama. Na biyu, ƙasar Israel fa sun ce fa ba za su fasa jefa ƙasar Iran bama bamai ba muddin ƙasar Iran ba ta daina haɗa makaman nukiliya ba. Sannan na uku, har yanzu ƙasar Iran fa ba su ce fa sun janye daga haɗa makaman nukiliya ba. Wanda hakan ne yasa dole Donald Trump sati mai zuwa zai tattauna da su fa ya ji a ina aka tsaya. Kawai dai an tattauna akan tsagaita wuta ne. Kuma gidan jaridu sun tabbatar da cewa fa harbin da Donald Trump ya fa bai wargaza wajen da ake haɗa nukiliya a ƙasar Iran ba. Ko kenan akwai zance zazzafa a ƙasa. Kuma asalin wannan yaƙin ma da ya faro fa ya faro ne saboda wannan haɗa makaman nukiliya da ƙasar Iran suke, wanda ƙasar Israel ta harbe, kuma yanzu ma ta ce ba ta fasa harba ba muddin Iran ta cigaba da haɗa wannan makaman nukiliya, kuma gashi an ce ba harba makamashin ba yanzu. A taƙaice da yanzu kowa ya zuba ido ya ga wani ƙuduri ko in ce me ƙasar Iran za ta bijiro da shi akan makamashin nukiliyanta. Shin za su je su daina haɗa makaman nukiliya? Shin ba za su yadda ba? Sati mai zuwa tattauna tsakanin su da Donald Trump fa zai tabbatar da haka. Amma dai kamar yadda aka saba, Alhaji Abis ɗin gargajiya zai kawo muku sabon update abin da ya faru fa. Allah ya sa mu dace.
Yasa muke gaya muku jamhuriyar musulunci ta riga ta san su. Wallahi jama'a, a yanzu magana nake muku, an canja wa dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, kayan faɗa ga baki ɗaya. Cikin kwana ukun nan tun da shugaban ƙasar su ya fito ya ce to yanzu mun ƙare da Iran, za mu koma kan mutanen Falastin, za mu ci gaba da kashe su domin mu ƙwato fursunoninmu. To daga furta wannan maganar, kun san su a baki suke magana. Su kuma dakarunmu da jamhuriyar musulunci a aikace suke magana. To fa a yanzu dakarunmu ba wai maganar kisa ko kuma su shahantar da su ba, da hannu ma suke kama su. Da hannu suke kama su. A ɗazu-ɗazun nan mun kawo muku wasu fotuna yadda suka yi gumurzu da wasu dakarun mamaya, suka kashe na kashewa, suka kama kusan guda shida da hannu. To a yanzu yanzun nan sun je sun samu wani gida wanda dakarun mamaya suke ajiye bama-bamai, wanda idan suka tashi rusa anguwa, in jirgi bai zo yayi, in suna so su rusa anguwa ga baki ɗaya, za su je su yi amfani da irin wannan bama-baman mai amfani da igiya, su zagaye anguwar gabaki ɗaya, su koma suna shan shayi kawai, sai su danna, sai anguwar ta tashi gabaki ɗaya. To irin wannan gidan dakarun mu suka je suka samu, suka same su suna wannan aikin, sai da suka musu kwantan ɓauna, suka aika musu mizali mizali, wanda jamhuriyar musulunci, ka san jamhuriyar musulunci ta canja musu kayan aiki ba, ta canja musu kayan aiki, sai da suka gama da su ga baki ɗaya, da su ɗin da mababaman nasu ga baki ɗaya. Haka a wannan gidan suka tashi suka gama da su. Ba zan sa hoton ko bidiyon ba saboda za su iya rufe min account ɗina, amma an musu aikin da duk duniya, wallahi ina ga tun da aka fara an musu aikin da ba su taɓa tunanin za a yi musu ba a cikin kwana biyun nan. Kuma ga dakarunmu na musulunci na Yemen ma an canja musu kayan aiki. In ita ta huta, to su kuma suna nan suna yi kamar dai yadda suka baza capacity su a gabas ta tsakiya, a sauran ƙasashe suna da base base, suna da komai da komai. To fa jamhuriyar musuluncin ko da ta je hutu, don hutu ne ta tafi, to fa yaranta za su ci gaba da aiki. Haka kuma na Iraki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka rabu da mutumin da ya san ka, ya san kuma wane ne kai. Na rantse da girman Allah, motsi motsi kai, tari idan kai zai fassara maka tarin nan. To haka jamhuriyar musulunci take kallon su. A yanzu dai Gaza ta gagare su, suna nan sai zubar da gawakin su ake ta yi, sojojin su gabaki ɗaya sun rasa me yake musu ba, har ma sun fara fitowa zanga-zanga. Jama'a, ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gama da su.
Fa a tafashe da zafi zafin ta, a halin yanzu Donald Trump yana can yana faɗa da gidan jaridu, yana kutuntuma masa a shari'a saboda sun ƙaryata shi, sun ce harin da ya ce ya kai wa ƙasar Iran satin da ya gabata fa ƙarya ne, ba damaging din da ya yi. A ƙarshe suka ce ƙasar Iran fa sun mai da shi dolo ne, domin ko bam da yake ce harbawa fa bai yi wani damage bai ma samu wajen ba. Ai ko jiya da yau kwana yana kutuntuma a gidan jaridar CNN da kuma New York Times fa zagi. Donald Trump yake cewa fa "Fake news CNN together with the failing New York Times." Yace CNN gidan jaridu masu kawo labarin ƙarya tare da abokiyarsu masu faɗin da su faɗi nan ba daɗewa ba, New York Times. Allah bai ba su sa'a ba a wannan karin, sun zo su wulaƙanta ƙasar harin da ƙasar Amerika ta kai ƙasar Iran. Ka da cewa wajen da ake haɗin makaman nukiliya a ƙasar Iran fa an tarwatsa shi, wato ƙasar Amerika ta bambame shi. Sai bai gama ba, ya ƙara posting na biyu yake cewa fa mun kama gidan jaridar New York Times fa da aboki aikin su ƙarar suna yaɗa labaran ƙarya. A wannan karin masu so su wulaƙanta ƙasar Amerika su ce harin da muka yi bai daidai ba, bai isa inda ake so je ba, ashe kuma ya je, mu kuma mun kama su ƙari kuri. Ya ƙara da cewa fa total obliteration. Na ɗaya ban ga raina hankali shugaban ƙasa ba kamar Donald Trump. Na ɗaya ban ga shugaban ƙasar da bakin shi bai da filter ba kamar Donald Trump. Ko me zo bakin shi faɗa yake, ba ruwan shi da consequences. Har yanzu da nake muku bidiyon nan, shugabannin ƙasar Iran ba su fito sun ƙaryata ikirarin Donald Trump na cewa yayi wajen da ake haɗa makaman nuclear su damage ba. Su yi masa shiru, sun manna masa. Amma ta ɗaya ɓangaren akwai wani shugaban labarai na ƙasar Iran, kamar yadda na gaya muku fa, ya ce fa kamar an kai wajen hari amma ba a lalata wajen baki ɗaya ba. Ga kuma gidan jaridar CNN da kuma New York Times sun ce fa ba a yi wajen ma damage ba, ma a samu wajen ba. Wanda hakan ya ɓata Donald Trump rai. To amma shin a kuna ganin da cewa an samu wajen ko ba a samu wajen ba? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.
To.
Alhamdulillah jama'a, shugaban hafsan sojojin Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ya ja wa dukkan ƙasashen da suke zagaye da shi, wato na Middle East gabaki ɗaya, ya ce musu duk ƙasar da aka yi amfani da ita, wato base ɗin American yake cikin wannan ƙasar, kuma aka kai mata hari a wannan base ɗin, to ya ja musu kunne, duk abin da ya same su su suka jawo. Duk abin da ya same su su suka jawo. Idan sun ga dama su kawo mata hari da ƙasar American ko kuma da ƙasar Yahudu. Amma duk wata ƙasa wanda American ta zo ta ajiye base ɗinta, dama an ajiye base ɗin ne saboda su, aka yi yunkurin kai mata hari kamar yadda aka kai hari na Qatar da na Iraki, to ya ta ce za ta bambama ƙasar ne ba tare ma da ta sanar da ƙasar ba, ba tare ma da ta sanar wa 'yan ƙasar kamar yadda ta sanar wa Qatar akan cewa ga makamanta nan suna zuwa, amma ba wai zai zo kan 'yan ƙasa ba ne, a'a, zai zo kan iya defense a base na ƙasar America ne. To yanzu dai shugaban juyin juya halin sojojin Jamhuriyar Musulunci ya ja wa'annan munafukan ƙasashen wanda ƙasar America ta zo ta rarraba base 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 ɗinta domin manufarta, da duk ƙasar da ta yi ƙoƙarin tsole mata ido ko kuma ƙasar da ta yi ƙoƙarin hana ta irin zaluncin da take a Gabas Tsakiya domin ta yaƙe ta, kamar irin yadda ta sai yaƙi su Saddam da dai sauransu gabaki ɗaya da su Libya, wanda aka yi amfani da irin wannan base base ɗin da kuma munafukan ƙasashen nan aka cutar da ƴan uwanmu musulmai a shekarun baya. To wannan karan Jamhuriyar Musulunci ta ja wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya, gabaki ɗaya, ta ce kuma duk irin makaman da ake girkewa a sauran ƙasashen nan da kuma irin kayan faɗan da sojojin da ake haɗawa domin a tunkari Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci ta ce tana kallo kuma tana yi musu warning. Saboda haka su je su samu Allahnsu, wato American da ƙasar Yahudu, nan gaba idan za su kai mata hari, to su tabbatar da cewa fa su ma abin su ya shafe su, ba za ta yi musu irin abin da ta yi musu yanzu ba. Tabbas abin su ya shafe su, za ta lalata base base ɗin, kuma idan ƙasa ta ce za ta yaƙe ta, kuma za ta yaƙi ƙasar. Kun gani ko? An zo gurin da muke gaya muku. Dama mun gaya muku cewa ƙasar America ta ajiye wannan base base ɗin ne domin idan faɗa yayi faɗa ta haɗa musulmi da musulmi. To Jamhuriyar Musulunci ta karɓa ga baki ɗaya da su kafiran da kuma su munafukan, ta karɓi cewa duk wanda yake a shirye, ita ma kuma a shirye take. Saboda haka mu taya Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, da addu'a. Ubangiji Allah tsare ta, Allah kare ta, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu gaba.
Fa Donald Trump ya kutuntuma a ƙasar Israel zagi, ya ƙara matsa ya haɗa da ƙasar Iran ɗin masu ma ya kutuntuma musu zagi. Biyo bayan ɓalla masa yarjejeniyar sulhu da suka fa a cikin daren jiya. A yayin da 'yan majalisu da sanatoci suna can suna zaɓen tsige Donald Trump a ƙasar America. Idan ba kwanta ba, cikin daren jiya na ce muku Donald Trump ya yi posting da cewa fa an yi zaman sulhu tsakanin ƙasar Iran da Israel. Amma a lokacin yarjejeniyar za ta fara ne nan da awa 6. To awa 1 kafin yarjejeniyar ta fara aiki fa, ƙasar Israel ta je ta hau sama fa ta fara harba mabamai cikin ƙasar Iran. To kowa ya san halin Iran, su ma ba sa barin kota kwana, su ma ku suka hau jirgi kafin a fara yarjejeniya fa suka hau suka harba mabamman cikin ƙasar Israel. To shi Donald Trump yake cewa fa dan an ce yarjejeniya ta fara ba yana nufin za ku je kowa ya je zubar da maman da yake saura a ajiye ba. Sulhu ake so a yi sulhu, kowace ƙasa ci gaba da ganin mutuncin kowace ƙasa. A inda ya ce fa da ƙasar Iran ɗin da ƙasar Israel ɗin fa, they don't know what the F they are doing, ba su san me suke yi ba. Idan aka koma America kuwa, idan ba kuma ta akwai sanatun da suke cewa fa su tsige Donald Trump saboda ya harba mamai, ya saba international law. To fa da gaske suke. To kuma a halin yanzu Donald Trump yana cin yana faɗa da su, amma dai kusan za a ce ba su ci nasara ba, domin an riga da an yi zaɓe. Kusan kafin a tsige shugaban ƙasa sai an yi zaɓe a cikin majalisa, kuma Donald Trump ya kara su wajen ƙuri'a sama da 300. To da haka Donald Trump yana nan a matsayin shugaban ƙasar America da nan da ba su iya cire shi ba. Kuma yanzu Sanata Alexandria, wacce ta fara movement ɗin a tsige Donald Trump, ta shiga uku a Twitter, dan yana ce yana fama ɗiɗɗima mata a shirya, yana ce mata dumbest person. Tana so tana kawo mana kwanciyar hankali, zaman lafiya. Allah samu dace.
La tazar min al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Allah, kada ka rage mana waɗannan arna tsakanin Iran, ya rabbal alamin, da ita wacce ƙasa ta Isra'ila da ita ƙasar Amerika. Ya Allah, ka rage mana kowace a ciki. Ya Allah, ka ragargaza mana dukansu. Ya Allah, ka rusa mana dukansu. Ya Allah, ka rage ko ɗaya a cikinsu, ya rabbal alamin. Gaba ta biyu, me yasa idan mu muka yi magana sai dai a bi mu da zagi a wannan matsalar? Me yasa idan mu muka zo muka faɗi illar Iran, illar Iran ba ƙarya ba muka yi ba, wayarka tana kallo na, to tana googling, ka buga ka ga illolin Iran ga ƙasashen musulmi. Me yasa an muka zo muka faɗi wannan mu sai dai a bi mu da zagi? Muka ce Iran tsinanniya ce kuma kafira ce. Yadda kake ganin
An zo gurin jama'a, an zo gurin, an zo gurin. Su da kansu dai yanzu sun fara turo mana amsa. To za mu fara, mu kuma za mu ba ku amsa. Ai idan baka manta ba, ai Hausa sun ce wai rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Ka gane wannan amsar?
Allah ya ba ku dama sama da shekara 40, kuka haɗa kai da ku da Turawan da Yahudawan, suka turo ku a matsayin 'yan uwa musulmai domin ku zo ku ɓata waɗansu waɗanda ba sa bin furkar ku, kuma ba su yarda da zalunci ba, asali ma ba su yarda da zaluncin da ake wa al'ummar musulmai ba. Suka turo ku, kuka gama ɓatawa, kuka gama komai, yanzu kuma sai Allah ya kawo haske, kowa ya gane inda haske yake, kowa ya gane wannan jahilcin da wannan maida su kafiran da wannan komai da kuke yi na tsawon shekara 40 da kuka yi. Sai gashi a 'yan watanni, abin da bai wuce daga 7 October zuwa yanzu, shekara ɗaya zuwa shekara ɗaya da rabi, gashi nan an zo an muku tsirara, an hango ku, ga kunan kuru-kuru, da ku da su ɗin, da ku da Yahudawan, kamar yadda kuke danganta su da Yahudawa a da muke yadda, ashe da ku da Yahudawan duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, ba ku da bambanci, ba ku da bambanci, ba ku da bambanci. To shine kawai shi yasa kuna fitowa kuna magana zunzurutun, an gane ku makareta ne. Sai a comment ɗinku kaɗai ya isa, comment ɗinku kaɗai ya isa, saboda an riga an gane inda kuka dosa. Ka fito ka ce wai a je a duba, a yi googling ko kuma a duba wasu littattafai. Kar ka ɗauke mu jahilai mana irin na da, kar ka ɗauke mu jahilai da ƙiƙai mana. A je a duba littattafan da kuka ƙirƙiro domin ku lalata su, domin ku ɓata su, domin ku musu sharri sharri. A je a yi googling da Western media da Turawan ga baki ɗaya, duk bakin ku ɗaya, kuna aiki ne a kansu. Yanzu ne gaskiya ta riga ta fito, kuna aiki ne a kansu. Kuma ka zo ka ce wai suna da kudan Allah, ka je ka ɗauko Kur'ani wanda su suke da shi, ka ce eh, ga Kur'anin su nan kuma ga namu nan, ga Kur'anin san. Ka je ka ɗau littattafai wanda ba mu ma musu littattafai ba, amma dai Kur'ani duk duniyar musulunci Kur'ani guda ɗaya ne. Kuma ina miƙa ma wannan gaisuwan, ka je ka ɗauko mana wannan Kur'anin, ka ce na jamhuriyar musulunci ne, wannan Kur'anin kuma na musulmi ne, ka je ka ɗauko mana shi. Ka zo kana wani magana cewa wai da an bari yanda suka shirya dakaru a ina, a Lebanon ko a ina ne na wannan, wai haka suka so su yi a Najeriya, wai su karɓi Najeriya. Yanzu kai dan girman Allah dan ida kai ka isa ka faɗi wannan maganar? Wai yan Boko Haram a suwa suka fito ne? A ƙarƙashin suwa suka fito yan Boko Haram wanda suka zo suka kashe ɗaruruwan musulmai, ɗaruruwan musulmai wanda sun zo ne da ikirari a fa cikin ku suka fito ba? Su da kuma kuke cewa wai gwamnati ta yi maganin su, ta hana su shirya makawamai domin su kare su, ko kuma ana ganin yan ta'adda ne fa. Har yanzu in ka ji an ce an gansu da bindiga, to shiri aka yi musu. Amma ku duk duniya kowa ya san Boko Haram a halin sunna ta fita. Sai dai kawai in kun ga abin ya fi ƙarfin ku saboda tsoro, sai ku ce ba daga cikin mu suka fito ba. Duk wannan raina hankalin ta kare. Ga yan Boko Haram ɗin da suka fito daga cikin ku, suka zo da makamai, har yanzu suna nan suna kashin mutane ba su daina ba daga cikin ku. Kai kanka shine, sai dai kawai lokaci ne bai yi ba, ko kuma kana ƙoƙarin ɓoye kanka ne kafin lokaci, amma idan lokaci yayi zaka iya fitowa kuru-kuru ka ce kai shine. Amma su ba wanda ya isa ya ce ga abin da ya kai. Da ma kun bari ma sun haɗa mana makawaman ba, da yanzu wannan fitar tamu ta arewa ba a isa a yi ta ba. Da ba a isa a yi ta ba, ba wasu kungiyoyi da Turawa da yan ta'adda zo su kirkira mana su yi ta kashe mu suna kallo, wallahi da ba su bari ba. In dai yanda muke ganin dakarun Labanan haka su ma za su zo su kirkiri nasu, wallahi da wannan iskancin na yan ta'adda da yan Boko Haram wallahi ba a isa ba. Kuma sannan in kana magana cewa sun zo su karɓa, to ku da kuka zo da Boko Haram fa, Boko Haram gaya mana, har yanzu mu suka maida marayu har yanzu, kuma daga junan da sunan sunna suka fito, da sunan sunna suka fito. Mutanen da kuka yi ca a kansu, arnan suka yi ca a kansu, kafiran suka yi ca a kansu, kuma aka turo ku aka yi ta baku kuɗi har kuna ma kiransu da kafirai. Ai dan ka ce musu kafirai ba wani abun ba ne. Ka ce a gama da Iran, amma kar ka ce a gama da Amerika, a gama da Yahudu, saboda tare da ku da su din duk ɗaya kuke, duk ɗaya kuke kai da su din. Wawaye, wannan haukan ba kuwa yanzu fa ka gane ra'ayil aini ake gani fa, ba fa wannan dattin kwakwalwar da za ku zo ku dinga faɗa a baki ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar ne, ya riga ya ƙare. Yanzu wasan media ta riga ta nuna komai, ta riga ta haska komai, ta riga ta fito da komai. An gane musulmi na Allah, an gane musulmi na gaskiya, an gane musulmin Allah, an gane musulmi na gaskiya. Su suka zo suka ajiye betsinsu a ƙasashen Larabawa domin su yaƙi addinin, su kashe ƙasar da take ikirarin cewa ita musulmi ce. Su ba za a shirya musu makawamai ba? Su ma hankali suka fi mutane. Ai jamhuriyar musulunci ita ce daidai da su, kuma ita ce maganinku, ita ce daidai da ku, ita ce maganinku. Ba inda bata shiga ta muku yaƙi ba, babu inda bata shiga ta yaƙe ku ba wallahi. Saboda haka ku ji tsoron Allah, wallahi ku ja baki ku yi shiru. Idan kuka ce magana za ku ci gaba da yi, na rantse da girman Allah nan gaba fita waje sai ya gagare ku.
Fita majalisa sai ya gagare ku, kai nan gaba cikin gidajen kuma sai an bi ku an aiwatar da ku, saboda ku illa ne, saboda ku masifa ne a cikin mutane, saboda ku annoba ne. Yanzu ne Allah ya wayo ku. Daƙiƙai jahilai kawai. Da ne aka yi mana wannan abin, da ku da su ɗin, da su da suka turo ku ɗin, da su Western media ɗin, da su duk wasu gidajen labaran, da wanda za a je Google a yi Google, da littattafan naku, duk su waye? Ai duk ɗaya ne, duka kuna musu aiki ne domin su ne musulmi na gaskiya, domin su ne musulmi na gaskiya. Kuna ta ƙoƙarin farraka kan musulmai, kuna ta ƙoƙarin farrakawa, kuna ganin kun kai su ƙasa, ko ku koma kan yan dariƙa, ko ku koma kan yan Tijjaniya, yan waye, kuna ta gani ku dai kawai kun dai ba ku ba kowa arne ne, ashe ku ne cikakkun arna, cikakkun kafurai, cikakkun Yahudawa masu yi wa Yahudawa aiki. Ai maganin karen me ake cewa karen maguzawa, to ita ce maganin ku. Haka za ta yi ta fito da ku tana dugu-dugu da ku a ɗan lokaci, kuma gaskiya tana fitowa a ɗan lokaci a ɗan tafin wayarka kana kallo. To jama'a, ci gaba da yi wa jamhuriyar musulunci, ko ba ka yi wa Allah, ko kana so ko ba kwa so, a dai yanzu a faɗin duniyar nan babu wata ƙasa mai suna jamhuriyar musulunci irin ita, wadda take wa musulunci aiki, take kare musuluncin, kuma take ƙoƙarin akan waɗanda aka zalunta. Irin ita babu, babu ita. Kuma haka za mu ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya bata nasara, Allah ya ɗaukaka ta, ku kuma Allah ya ci gaba da tona muku asiri kamar yadda yake tona muku asiri a yanzu.
Ne a duk inda yake. Yau abin da yake faruwa a duniya, kowa masani ne kuma majiyi ne, yana kallo a social media. Allah mun gode ma yanda Turawa suka mallaki jaridu, da ba dan social media nan ba da da yawa abubuwa ba za a sani ba. An saba yin yaƙoƙa a da sai a ɓoye al'amura, ana cutar kafirai amma sai su ɓoye, sai su bayyana inda ake cutar musulmi, sai musulmi ya gaza addu'ar ma ya kasa. Amma yau gashi muna kallo Yahudawa inda suke gudu, suke guduwa, suke ɓuya, suke kuka da kaki na soja, shugaban ƙasa ya gudu, a kashe 'ya'yansa, a kashe wasu makarrabansa. Wannan su wane ne suke yi? Daula ce daga daular waɗanda suka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shekara da shekaru an saba duk yaƙin da kaji an yi daga 2000 daidai zuwa 2001, tunda aka fara 11 September aka tasa musulman duniya shekara 25. Duk inda ka ji an yi yaƙi an kai bom, to musulmi aka kashe. Kwanan nan gashi a Gaza, a Falastinu, ba mumini da damuwa bata dame shi ba. Wallahi ɗazu da na ga bama-baman da suke sauka a Isra'ila, da na ga kufai-kufai na gidaje sama da ɗari kaza sun rushe na Isra'ila. Eh, wallahi ban san lokacin da na ji ina kuka ina gode wa Allah ba. Saboda kullum kashe mu ake yi. Wanda aka kashe aka rusa musu gidajen su musulmai ne ƴan uwanka. Kuma ana yi musu wannan ne ko dan wani abu da aka bayyana ƙarshe saboda suna musulunci ne wallahi. Wallahi da Gaza, da Falasɗinawa, da a ce ba musulmi, da a ce wani addinin suke yi, ba za a yi musu wannan kisan kiyashin ba. Ana musu kisan kiyashi babu
Ko munan Afirka. Somali musulunci ne.
Musulunci ne. Kwarai.
Najeriya
musulunci ne ya kawo musu Boko Haram. Kwarai.
In ka je Mali.
Mali ma haka.
Haka.
Nijar, Sudan, Duk wannan abin da ake yi saboda musulunci.
Nijar, Sudan.
To yau sai ya zama jama'a ga wata ƙasa, gadarar ta Allah, gadarar ta annabi, gadarar ta 'ya'yan annabi, gadarar su sallah, gadarar su azumi, gadarar su hajji. Ina da bambanci da su dan suna da wata fahimta wacce ba ita ce fahimta ta ba. Wannan fahimta ce a fiqhu. An ji jama'a? To shi yasa jama'a lallai babban abin da za mu yi, mu gode wa Allah kuma mu yi addu'a. An ji abin da yasa nake kawo wannan maganar, kuna ji? Da yawa akwai siyasar da ake yadawa da an daɗe ana gaya mana tun da muka taso, wai da Iraniyawa, 'yan Shi'a da Yahuda duk abu ɗaya ne, haka ake ta gaya mana. To yau zai nuna wa mutane ba haka ba ne, wata siyasa ce ta janyo ba mu gano ba, yanzu mun gano. Duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, dan uwanmu ne musulmi. In yana da kusakurai sai mu ta gyara masa da ilimi da hikima da jan hankali.
Abin da za mu kenan. Allah ya taimaki Iran, Allah ya agaza wa Iran. Abin da Iran suke yi na wannan yaƙi, Allah ka taimake su. Inda duk suka harba missile ɗinsu, Allah ka zartar da shi, Allah ka sadar da shi, Allah ka yi rugu-rugu da makiyanka, makiya addininka. Allah ka gajiyar da Isra'ila, Allah ka gajiyar da Amerika, Amerika da masu dafa mata, Allah ka gaji da su. Allah ka lalata tunaninsu, Allah ka lalata makamansu, Allah ka sa ba za su yi tasiri ba, Allah ka sa ba za su yi aiki ba, don girman Annabi da Alkur'ani. Ya ishe ka jin daɗi kamar ƙasar Pakistan da ƙasar Iran a ce sun ƙware a ilimin technology da sarrafa kwamfuta, manyan ƙasashe a duniya da suke ji da kansu, su iya kutse cikin na'urorinsu su ƙwace masarrafinsu. Haka Pakistan ta yi wa India kwanan nan, ta dinga shawagi kan farfajiyar ƙasar India, a wasu awanni na wani dare ta ƙwace masarrafinsu. Ka duba yadda India take ji da kanta a technology, jama'a, da science. India fa ita ce ƙasa ta farko da ta fara harba tauraro na ɗan adam zuwa duniyar tauraron Mars, saboda iyawarta technology da sciences. Amma yau Pakistan ta yi mata wannan kutsen, kuma saboda ƙarfin musulunci sai mu ji daɗi mu ce alhamdulillah. Ku duba duk wani Iron Dome da wani abin nan da Isra'ila take ji da shi, mai isharar ga makami nan, mai isharar ko ya harbe makami da ya shigo, wanda Amerika ta bawa Isra'ila. Ku duba yadda Iran ta yi wasan kura da ilimin kwamfuta da shi, ta ƙwace masarrafin, aka dinga harba makaman, ba a jin kukansu ko ganinsu, sai dai dirarsu kawai. Saboda duk wanda za a dira ana challa shi ne da bismillahi majriha wa mursaha, haka suke tura su. Wa ma ramaita izra, haka suke yi, za a harba shi a ce bismillah. Makaman suke rubuta wa sunayen Allah da sunayen manyan sahabbai, suna kamun kafa da sunayen manyan mujahidai da suka taimaka musulunci, sai a sa wa makami wannan sunan, sai a harba shi, babu wani inji da ya isa ya tare shi. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Zuciyarmu ta yi fari, duk musulmi zuciyarsa ta yi fari. Waɗansu makaman ma kun ji da sunan Annabi a jiki, saboda tawassuli. Allah ka sa ba abin da zai tare makamin nan, kuma gashi nan kuna gani.
Na mutane ma, ta ya za a yi wai a ce za a yi sulhu da Jamhuriyar Musulunci da ƙasashen da suke ganin cewa su suka fi kowa ƙarfi a duniya, su suka fi kowa ƙarfin makamai, suka fi kowa ƙarfin soja, duk wani abu in dai da hannunsu yake, sun riga daga hannunsu ya fito, sun riga sun nuna duniya cewa babu abin da ya kai wannan abin ƙarfi. Idan bindiga ce, tasu ta fita kowa ƙarfi. Idan air defense ne nasu, air defense ya fi na kowa ƙarfi. Idan jirgin yaƙi ne, jirgin yaƙin su ya fi na kowa ƙarfi. Idan bullet ne, bullet ya fi na kowa ƙarfi. Dalilin wannan yasa ake tsoron su a duniya. Suka zo suka zama wasu alloli a gun wasu ƙasashe a yankin Middle East ɗin nan. Wai a zo a ce kuma yau sai ga wata ƙasa ta zo ta nuna cewa makaman su fanko ne, jiragen yaƙin su kwalaye ne, bindigogin su ba abin da za su iya yi, air defense ɗinsu ba komai ba ne. Wai a ce za a yi sulhu da wannan ƙasar, kuma ƙasar nan ta zo ta zauna ta ci gaba da wannan kere-keren. Yanzu kai a hankalinka na ɗan adam ya kamata ma ka sa a kanka cewa za su rabu da Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran? A ba su rabu da ita ba ai. Ai duk tsiya sai dai ɗaya, sai dai ɗaya danna ɗaya. Kamar yadda suka ce ba za su bari a yi ƙasa biyu, a yi ƙasa biyu ko Falastin ba ko su, dole sai dai ɗaya zauna ɗaya. To haka ƙasar Iran ɗin ma dole sai dai ɗaya da danna ɗaya. Idan kuma aka ce za a zauna duka biyu, akwai Iran akwai su, akwai ƙasar Yahudu, akwai ƙasar America, to fa su fa sun zama mabarata fa. Wallahi al'adun sai sun zama mabarata, saboda Jamhuriyar Musulunci ta zo da technology da babu irin shi a duniya, babu kalarsa a duniya. Kuma wannan yaƙin zai sa Jamhuriyar Musulunci ta samu kuɗaɗen, ta yi suna, ta yi sura, wanda duk wani abu kai daidai da mi zan ce maka ne, daidai da mi, daidai da waya, idan aka ce maka cewa wannan daga Jamhuriyar Musulunci ta zo, to za a yi ribabin siyanta, amma tasu ta riga ta zama kwalaye. Amma wai ku yi tunanin cewa wai wa'annan ƙasar ce ƙasar American za ta bari, ai ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Ai dole sai dai ɗaya ta danna ɗaya, kuma insha Allah mu ne za mu danne su, saboda ko iya haka aka tsaya an riga an wulakantar da su, an wulakantar da kamfanoninsu, an yi rugurgu da tattalin arzikinsu, duk wani abin da suke wa duniya ƙarya da shi an riga an nuna ba komai ba ne.
To wannan kadai zai nuna cewa duk maganar sulhun da za su kawo, a sun je ne su dan ƙara shiri, su dan ƙara dawowa. Idan kuma aka ci ubansu, aka ci ubansu, sai kuma su ƙara neman wani sulhun, kuma su ƙara zuwa su yi wani sabon shirin, a haka har a ƙarar da su. Amma maganar wai a yi sulhu a zauna, Jamhuriyar Musulunci tana nan, su suna nan suna ganin Jamhuriyar Musulunci tana fito da makaman da ba irin nasu ba, tana rikitar da su, tana rikitar da abubuwan da Jamhuriyar Musulunci tana cikin gida za ta danna abu, ta seta abu a inda suke a gadon baccinsu, ya je ya hari wannan abin ya lalata shi. Ku yi tunanin cewa wai wannan abin za ta basu, ba ta barin su ba. Jama'a, ya kamata mu dinga hankali da tunani. Ƙarshen su ne ya riga zuwa wallahi. Muna gaya muku, mutanen nan fa ba su san meye alkawari ba, kuma ba su san meye sulhu ba. Dan Allah ku je ku duba Jamhuriyar Musulunci a yanzu cikin daren nan, suna nan sun mata rubdugu, tana ta ƙoƙarin kare abubuwan da suke aiko mata. Ƙasar Yahudu da ƙasar American a yanzu nan cikin daren nan, ba an ce an yi sulhu ba? Wai idan aka yi sulhu, ina maganar kai hari? Ba maganar kai hari, ya kare ko? To a yanzu cikin daren nan Jamhuriyar Musulunci suna nan sun mata rubdugu, ina maganar sulhu? Shi yasa muke gaya muku cewa idan Western media za ku dinga biyewa, na rantse da Allah ku kanku za ku zama makaryata. Ba mun gaya muku ba? Ba mun gaya muku cewa sulhu in dai da ƙasar Yahudu ne ya daɗe yi kwana 3? To yanzu da maganar sulhun dududu an wuni ko wuni ba a yi ba, ɗazu ɗazun nan suka ce an yi an yarjejeniya. To me ya kai su kai hari yanzu? Me ya kai su kai hari yanzu? Na rantse da girman Allah, ƙarshen Yahudu da ƙarshen American ne yanzu. Ƙarshen Yahudu, idan duk suna yi wa wasu ƙasashen irin wannan cin kashin, mu mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta bar su ba. Kuma za ku ga irin martanin da za su kai musu, za ku ga irin martanin da za su maida musu. Sulhu ya riga ya ƙare, saboda a yanzu ƙasar Yahudu da ƙasar America suna nan suna mata rubdugu na manya-manyan jirage da kuma manya-manyan makamai, tana ta ƙoƙarin intercepting a yanzu yanzu nan cikin daren nan. Ku je ku saurari labarai. Kuma an fito ana ta cewa an yi sulhu, har ana murna, ana kaza, ana kaza. Haba jama'a, ya kamata ku san su waye Yahudawa, ku san su waye ƙasar America, ku san su waye ne su. Ya kamata ku san da wannan maganar, ku san meye su, saboda an yi ɗaya, mun ka muku biyu, mun ka muku uku, mun ka muku irin wannan cin amana da irin wannan maganar guda biyu, ya fi so 2, ya fi so 20. To amma kuma yanzu sun zo daidai gurin da waɗanda suka san su, kuma suka san yadda za su tafi da su, kuma suka iya yaren da suke ji. Yanzu an yi sulhu, to yanzu kuma ga sun kai musu hari. To kuma ku jira martanin da za su maida musu.